Jaridar Amurka ta bayyana cewa tana zargin shugaban Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da baiwa Rasha bayanan sirri akan sunayen jami'an leƙen asirinta wanda suke aiki ta ɓangaren Rasha da ma ɓangaren Ukraine, wanda a halin yanzu akwai wasu a cikin Rasha jami'an leƙen asirin Amurka da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta kwarmata bayanan sirri a kansu. Wannan gagarumin zargi tana da tabbacin wannan al'amari, idan kuma haka ya tabbata, zai zama babban girgiza ta ɓangaren siyasa ta ƙasa da ƙasa, yadda za a ga wata takaddama ta ɓangaren siyasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da ƙasar Amurka idan hakan ya tabbata. Ya dangantaka tsakanin Amurka da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa take? Suna daga cikin manyan abokan hulɗa ta ɓangaren Amurka a Gabas ta Tsakiya, musamman fannin tsaro da kuma yaƙi da ta'addanci. Idan har aka samu tabbacin wannan zargi, Amurka na iya rage musayar bayanan sirri da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, kuma za a iya sanya takunkumi ko matakan ladabtarwa a kanta. Amincewar juna da harkokin tsaro za su ragu ƙwarai da gaske. Ya tasirin wannan al'amari ga Rasha da kuma Amurka? Rasha da Amurka suna cikin takaddama tun bayan rikicin Ukraine da kuma sauran batutuwa na duniya. Idan Rasha ta samu wannan bayanan sirri akan jami'an Amurka, hakan yana iya baiwa Rasha daman tasiri ko matsin lamba ga wasu fannoni, yayin da hakan zai ƙara tsananta takunkumi tsakanin manyan ƙasashen guda biyu. Yaya matsayin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a ɓangaren siyasar duniya? Al'amarin yana ƙoƙarin zama wani gagarumin al'amari yayin da take ƙoƙarin taka rawa a ɓangarori guda biyu, tana hulɗa da Amurka, amma kuma tana ƙarfafa alaƙar ta da Rasha da China. Wannan rahoto yana iya nuna irin wahalar da ke tattare da daidaito na ɓangaren hulɗa na tsakanin manyan ƙasashe guda biyu masu hamayya da juna, yayin da al'amarin zai zama na cewa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta kasance ba a bar yadda ba ce a ƙasashen duniya da dama, yayin da ake zarginta da tafka al'amura wanda ba su dace ba ta fannin ɗan adam a ɓangaren Sudan da kuma haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba da kuma taimaka ma ƙungiyoyi na 'yan aware masu santa da ƙayar baya a ɓangaren Sudan. Yayin da ta ɓangaren Yaman nan ma ake zarginta, yayin da ƙasar mamaya ita ce ɗaya daga cikin waɗanda suke ƙarfafa ta, suke taimaka mata domin rushe bakalin ƙasar Saudiya a wasu ɓangarori da dama, wanda ƙasar Saudiyan take ƙoƙarin ta kafa nata ikon, wanda ƙasar mamaya ita ce take amfani da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa domin kawo cikas da tasgaro wa Saudi Arabia a ɓangarorin ƙasashe da dama. To wannan ma gagarumin al'amari ne wanda ake ganin tsakanin ƙasar mamaya da ƙasar Amurka ai kaman uwa ɗaya uba ɗaya ne, yayin da kuma ita wannan ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta kasance baiwa ce ga ƙasar mamaya, kuma yanzu gashi nan ta fito tana zuwa tana kwarmata bayanan sirri wa Rasha akan maganan jami'an leƙen asirin Amurka. To shin hakan mai yiwuwa ne? Anya wannan al'amari babu wata a ƙasa? ‘Yan uwa, ya kuke ganin waɗannan al'amura? Shin haka kawai Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa za ta je ta kwarmata bayanan sirri wa Rasha akan Amurka? To shin yaya dangantaka tsakanin uwar gidanta ƙasar mamaya da kuma ita Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa? Kuma yaya alaƙa da ke tsakanin Amurka da ita kanta ƙasar mamaya? Aminan juna ne, kuma ta yaya za a ce ƙasar mamaya ta yadda ta bar ita Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta je ta kai kwarmato na bayanan sirri akan masu leƙen asiri na Amurkan da ke a Rasha? Shin kuna ganin zai yiwu Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta tafi ta je ta kai wannan bayanan sirri ba tare da sanin ƙasar mamaya ba, tunda duka al'amuranta a hannunsu suke? Ya kuke ganin waɗannan al'amura? Shin wannan al'amarin mai yiwuwa ne? Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa abin yadda ne da wannan bayani ta baiwa Rasha? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta ku mana sharing, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.